Burin raina, yaushe zan samu cikar burina? Burin raina, yaushe zan samu cikar burina? Kwalla ce take zuba, gashi jini na ta hauhawa, waye zai tausaya wa rai, numfashi yayi ta karuwa. Tunani ya shige duhu, magana kuma na ta raurawa, maraici ya iso mata, gashi iyayen sinadari. Burin raina, yaushe zan samu cikar burina?
Hajiya, an kammala. To, Allah ya nasa.
Kai kuma ina za ka je? Koma ka zauna.
A'a, ba mahaifinsa ba ne? Ai shari'a ba ta hana shi ma ya je ban kwanan ya addu'a ba. Kun dawo?
Mun dawo.
Kun karɓo da kafaru?
Eh, gashi inji mai.
To, masha Allah. To, abin da za a yi, na ba da awon antan makabarta. Ku je kai da zarar an gama. Sai ka bugo mun waya.
Okay, to shi.
Sanar da ni ko?
Okay, to shi.
Madalla. Masha Allah.
Anti, ke kuma kukan me kike?
Ina kukan rabuwa da ɗan uwana ne mahaifinka. Ina tausayinka, kana yaro ƙarami, ka zama maraya, mara gata. Dole in yi kuka. Kai ƙaramin yaro ka san mutuwa ma bare ni?
Na san za ki baƙin ciki da mutuwar mahaifina, amma ban da su kaka na Anty Amina. Su ko sun yi kuka har zuciyarsu. Dalili shi ne sun tsani abbana da mamana, ban san me dalili ba.
Halifa, hakika dole zuciyarka ta riƙe ƙiyayyar da kaka ta nuna wa mahaifinka, domin ƙiyayya ta kai ƙiyayya.
Allah ya sarki, na san baƙin cikin da mahaifiyata take ciki. Tun da aka haife ni, ban taɓa ganin ta yi farin ciki ba. Ga mutuwar mahaifina da kuka har ta
A'a, ba za a faɗa mata, domin ma bata san mahaifinka ya rasu ba.
Don Allah ku taimake ni, kar ku
Gashi jini na ta hauhawa, waye zai tausaya wa rai, numfashi yayi ta ƙaruwa. Tunani ya shige duhu.
Hajiya, kada ku aikata abin da kuke son ku aikata, domin sanarwa da Ilham mutuwar yaya Muhsin tamkar mutuwar ta ce, idan aka yi la'akari da yanayin da take ciki. Tsohon ciki ne fa da ita, yanzu haka tana kwance a asibiti.
Ni fa Hajiya da za ta mutu ma da ya fi.
Ai tun da ba a ɓoye min mutuwar ɗana Muhsin ba, ai ba na shakkan ɓoye ta kowa. Balantana ta Ilham da mutuwarta da rashinta Duk ɗaya ne ni a wurina. Amina, ina umartan ki yanzu nan ki tashi ki tafi asibiti. Ki je ki sanar da ita mutuwar mijinta tun da wuri. Yanzu ba sai an jima ba.
An gama, Hajiya.
Hajiya, ki haƙuri. Hakan bai dace ba.
Ke? Ni da na tsugunna ne naƙudarsa na haife shi. Na ɗauki cikin shi tsawon wata 9. Ba a ɓoye mun mutuwarsa ba, sai wata can Ilham.
Haba Hajiya, alkhairi bai kai mu ba sai tsiya. Babu wanda yake zaune a gurin ta fa.
Akwai Allah da mala'ikunsa sun gare ta. Yadda kuke tunanin za ta mutu, sai ta taso. Idan ta mutu, sai dai kwananta ya ƙare.
Hajiya, ka yi kuskure da baka cire ni ba. Kai ka san ina son mahaifiyarka, ita ma shaida ce.
Masu kuna ƙaunata da mahaifiyata, amma su ba sa ƙaunata, ba sa ƙaunar mahaifiyata.
Don Allah Amina, ki taimake ni zan wato. Wayyo Allah, na shiga uku. Wayyo Allah. Ke tsaya ki ji. Ki daina cewa kin shiga uku har sai na sanar da ke mummunan labarin mutuwar mijinki. Dan na san baki sani ba. Shi yasa na zo har nan na sanar da ke.
Salamu alaikum, me ke fa? Ah, ya kin ga mata labarin wani mummunan labarin? Akan me zaki ga mata labarin mutuwa?
Serious.
Ka ce kawai ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi Ta mutu na yi ta shi ga mata mummunan labari ta karasa.
Ka ce kawai ta mutu. Wai ni nan ina nake? Wai kuma shin ina labarin miji? Shin ya mutu ne ko yana raye? To idan bai mutu ba, yana ina? Na san da yana raye, da ba zan ta gayyara haka ba. Wayo Allah, na shiga uku.
Zan samu cikar burina.
To ina ciki na? Kan dai cikin da nake ɗauke da shi ya zube. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu akan aure da ya ja min wannan bala'i da masifa. Sabida na aure Musi, duka mutane za su tsane ni. Da ban aure shi ba na san ba za a tsane ni ba. In na aure shi kowa ya tsane ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Na daina shakku akan mutuwar mijina.
Amma sai dai mutuwar mijina yana matuƙar bani tsoro mara misaltuwa.
Ki yi haƙuri. Ni dai na miki alƙawari kamar yadda sana'ar mu ta tanadar. Zan ci gaba da kula da ke har lokacin da ake samu sauƙi.
Wa ya gaya maka zan samu sauƙi? Ai ni da damuwa ka mun kulla har abada.
Saboda me zaki ce haka?
Saboda mutuwar mijina ya sa na furta haka. Idan na tuno da dacen baya, ba na kuka, ba na damuwa, Kai, ni fa likita bana tunanin akwai abin da ya sake sa na koma kamar yadda nake da can baya. Da zai fiye kawai ka sallame ni na ƙara gaba.
Za ki ji sauƙi, idan kika ji sauƙi kuma za a sallame ki tafi gida.
Ba gida nake nufi ba.
Ba gida ke nufi ba? To ina ke nufi?
Kawai ni in shiga duniya.
Duniya? A'a. Kin ga. Abin da ke so da ke shine in aka sallame ki daga nan zan kai ki gidana. Ki je ki zauna har ki samu sauƙi, kin ji ko?
Ba zan je gidanka ba.
Ba ki ci gidana ba? Ba ke da ni ba ne?
Na yarda da kai fiye da tunanin mai tunani.
To ki haƙuri, zan da ki kai gidana, kin ji ko?
Yau, yanzu ina kika baro ɗanki Bala?
Na gidan kakansa. Shi ma ban san ko ya mutu ko yana nan.
Allah sarki. Ki haƙuri. Za ki zauna da mu har lokacin da Allah zai kawo guguwar da za ta tafi da tunanin mutuwar mijinki a zuciyarki.
Ba na tunanin wannan rana yana cikin ranakun da suka rage a rayuwata. Domin ni yanzu na fi matsuwa ma da mutuwa a kan rayuwa. Da raɗaɗin da nake ji a zuciyata. Ban ma a ce raɗaɗin mutuwa.
Amma kin san bai kamata a ce koyaushe idan kina magana ya kasance kalmomin da ke fitowa a bakin ki kalmomi ne na rashin samun sauƙi ko rahama ba. Ba ki gani da ke muke kula da ke, komai zai wuce in Allah yadda.
Gaskiya da ina kallon ƙoƙarin ku kuma ina yabawa. Allah ya saka da alheri.
Ilham, idan ba za ki damu ba, ina son ki gutsuro mini kaɗan daga cikin labarinki. Amma fa, I'm very sorry.
Idan na fara baki labari, labari ne mai ƙarfi mai yau. Na san zaki dinga kuka har zuwa wani tsawon lokaci. Wani lokaci kuma zaki ta dariya saboda labarin ya ƙunshi abubuwa da dama. Amma ki haƙuri, yanzu ba zan iya gaya miki komai ba. Amma kafin na bar gidanki zan gaya miki duk abin da yake tafe da ni.
Allah ya kai mu.
Musin ina yau wallahi sai wata farin ciki nake ji a zuciyata.
Ke ku Ilham, me ya saki farin ciki?
Ba komai. Ka san ban san abin da zai raba ni da kai.
Ni ko na san haka. Saboda na san duk duniya babu abin da yake so irina. Sannan babu abin da kika tsana irin ki ga bana kusa da ki. Musamman ma irin ranakun Asabar da Lahadi. Saboda tun safe babu inda nake zuwa, bana zuwa wurin aiki. Na san kin fi son irin wannan lokacin.
Gaskiya haka ne. Don ban ga abin da zai raba ni da kai ba.
Haka ne, mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu da ke.
Mutuwa ma don ta zama dole ne, kuma takan zuwa mutum ba zata.
Haka ne. Kin ga ko da a ce akwai yadda za mu yi, da sai mu ƙi yadda ta raba mu.
To, Allah ya ba mu dogon kwana da imani.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ka ji kan mutum iya. Allah ka sa aljanna makomansa. Allah ka yafe mishi.
Burin raina, yaushe zan samu cikar burina?
Wato kin san wani abu ne? Lara, ina so ki lura da iyalin sosai, ina tausayawa halin da take ciki wallahi.
Ai likita ba kai kaɗai ba. Ni kaina abu yake damuna, kuma na ce mata ta ci abinci. Ta ci ba ta ci ba.
A wani ta fito ta yi breakfast mana.
Na yi mata magana ta ce ba za ta ci komai ba.
To Allah ya sauke. Bari in je ni sai na dawo. Ki kula da ita da Allah.
To insha Allah. Da lafiya.
Ya Allah.
Ya, me yake faruwa? Zo. Zauna.
Balaraba, na'am, gaskiya na kosa da ku saboda wani dalili. Tun da na zo gidan nan na kasa samun nutsuwa.
Me yasa kika kosa damuwa?
Ko kuma akwai abin da mijina ya miki wanda bai miki daɗi ba?
Ko ɗaya, ya mijinki ɗan halak ne. Na san ke ma kina jin daɗin zama da shi. Balle ni da na zo baƙuwa. Kawai zuciya na ne yake tsaka min wasu abubuwa.
To ko ni ce na miki wani abu a cikin rashin sani? Kin san ɗan adam ajizi ne.
Gaskiya ba zan taɓa ce ga wani abin da kika mini laifi a gidan nan ba, ban taɓa gani ba.
To menene abin da zuciyarki ta ɓoye wanda mu ba mu san da shi ba? Gashi kuma kin ce zuciyarki ana mata sabo.
Kasancewa ta baƙuwa a gidanku shi yasa zuciyata take raya min cewa na takura muku. Don haka na yanke shawara in canza masauki ko kuwa na ƙara gaba.
Ilham, kada ki yarda zuciyarki ta yaudare ki, ta gina ki akan wani mummunan fassarar da kika yi mini. Muna jin daɗin zama da ke. Ai, kin san an ce Hausawa sun ce baƙonka annabinka. Idan da wannan shine abin da zuciyarki take saba miki, to ni ina mai baki shawara da ke burz da abin da zuciyarki take ɗora ki akai. Ni da mijina mun riƙe ki a na 'yar uwa musulma.
Gaskiya na gode da wannan ɗawainiya da kuka min da wannan karramawa. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amma kuma kin ce gobe za ki bar gidanku.
Insha Allah.
Umma! Umma!
Burin raina, yaushe zan samu cikar burina? Kwalla ce take zuba, gashi jini na ta hauhawa, waye zai tausaya wa rai, numfashi yayi ta ƙaruwa. Tunani ya shige duhu, magana kuma na ta raurawa, maraici ya iso mata, gashi iyayen sinadari.
Khalifa, me ya same ka? Na baka ci abincin naka ba kake kuka.
Ina so in ga Umma kuma ban san da ke ba ta inda take.
Ban sani ba Khalifa. Ya haƙuri ka ci abincin kaji?
Kadda gogona ta mutu.
Bata mutu ba, tana nan.
Idan ba ta mutu ba ina take? Ki faɗa min inda take, ina so in je in ganta.
Khalifa, ni ma ban san inda take ba. Kai haƙuri, zan nemo maka inda take kaji? Ya isa, ya isa, tashi ka ci abinci, ci abincin kaji?
Yaushe zan samu cikar burina?
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa baiwa Allah.
Yau san da aiki.
To yaya dai?
Don Allah na zo ne zan maka wata 'yar tambaya.
Tambaya ku. To bismillah ki zauna. Ina ganin bayanin zai fito da kwakwalwanki. Ina sauraron ki.
Don Allah akwai wata mata mai ciki da aka kata asibitin nan sati 4 da suka wuce, sunanta Ilham.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilham ai ta rasu. Sai dai ki mata addu'a kawai. Ke kuma wace ce bai dangantaka ke da ita?
Ni ƙanwar mijinta ne, sunana Ruƙayya.
Duk wani abu da ya faru da Ilham kuka jaza mata. Ku ƴan uwan mijinta kuka jawo mata.
Ba na ɗaya daga cikin waɗanda suka takura wa Ilham. Ni ina son ta.
Kinga ki min shiru. Ba na so in ƙara jin wata magana. Ilham ta riga ta rasu. Abin da nake so da ke kawai ki mata addu'a Ubangiji Allah ya yafe mata. Ubangiji Allah ya mata rahama. Kawai. Sai ki bani guri. Na saurari next patient. Bismillah.
Kukan da kike yi, ina kyauta zato bai kai na rasuwar mahaifinki ba, ko rabi.
Kuma da kika yi kukan ma ya dawo? Ya kamata ki daina kukan nan haka.
Ni ba ina kukan mutuwar Ilham ba ne. Ina kukan baƙin cikin rayuwar da muke a cikin gidan nan. Wace irin rayuwa? Sai ka ce ba musulmai ba, rayuwa muke lalatacciya wacce ba za ta taɓa mana rana ba. Sai yanzu na gane cewa rayuwar asara muke yi maimakon riba. Yanzu Hajiya Ilham ta mutu, me ribar hakan? Alhalin mu ma za mu mutu. Ba yanda za a yi mai wa Allah wayo.
Ni farƙayya, mutuwar Ilham ina ganin riba na samu. Domin ba a san raina fa murgaye fa ya aure ta ba. Don haka yanzu da rayuwarta da mutuwarta ni duk ɗaya ne a wajena. Yarinyar da ba ta da wani asali?
Tana da asali mana, maybe ma asalinta ya fi namu. Kawai dai Allah bai bayyana asalinta ba ne har ya karɓi ranta.
To tun da ke baki da kunya, ai sai ki faɗa min asalin nata.
Musulunci ne asalinta. Kuma dukkan mutum mai hankali da tunani, musulunci ne asalinsa. Ba kamar yadda wayansu suka fassara ba. Yawan dangi da zuri'a ba shine yake sa mutum ya zanna da asali ba. Duk waɗannan abubuwan ba shi yake sa ya zama yardaje a gurin Allah ba, har sai ya kasance shi musulmi ne. Gaskiya Hajiya, kun yi kuskure da har Ilham.